Kuma a faɗi ko a fara wasu abubuwa da suka hana mu samun ta'assuri da Alƙur'ani. Mun faɗi maganganu da yawa akan abin da ya shafi girman Alƙur'ani da ladan shi na karanta shi, da kuma wato maganganun magabata, da kuma ɗaya daga cikin abin da yake sa a amfana da Alƙur'ani shine at-tadabbur, wanda shine muka yawaita magana jiya a kansa, ta yadda magabata sun yi maganganu iri daban-daban, mun hikayo maganganunsu akan Alƙur'ani. Sai muka zo inda aka tsaya cewa, to mu me yasa zukatanmu suka zo ba sa ta'assuri da wannan Alƙur'ani? Wani lokaci sai ka ji mutum da kansa yana cewa lalle ana yin wa'azi, amma kuma kamar baya tasiri a zukatan mutane. Da yawa mutane suna wannan magana. Yanzu ilimi ya bayyana, ana karance-karance da yawa ko ina, da rediyo da TV, wani lokaci da jaridu, wani lokaci kafafen yada labarai ko sadarwa, duk za ka samu, amma ayyuka sun yi ba su canzuwa da yawa. Akwai wata shekara da Kadi Baba Liman ya kawo ziyara a nan, yi maganar yawaituwan wa'azi kuma da yadda ayyuka suka zamanto. Ina jin an yi wannan wata shekara can. Akwai dalilai da yawa a wajen malamai waɗanda suke ganin su suka hana zukata su tasirantu da Alƙur'ani. Mawala'alla waɗannan abubuwa cututtuka ne wanda suka kama zukatanmu. Ba za ka ware wani mutum ka ce gashi ba, duk zukatanmu za a samu waɗannan abubuwa. Amma fatanmu shi ne idan mun faɗi waɗannan abubuwa, Allah ya ba mu ikon gyarawa domin zukatanmu su zamanto suna da kyawu. Waɗannan abubuwa ga su kamar haka. Kafin mu gabatar da su ma, sai da muka tsaya muka yi tambayoyi. Wato, kam khutbatan hadarna, misali kudubobi nawa muke halarta a masallacin nan wanda ya kamata kudubobin su yi tasiri? Duk juma'ar duniya sai an ga da sabuwar kuduba wacce ba a taɓa yin ta ba a masallacin. A nan dai haka muke tafiya. Shi yasa muka ce huɗuba nawa aka yi amma suka kasa tasiri, ko da dai wasu suna musu tasiri da yawa. Kam kitaban qara'na, littattafai nawa muka karanta, wadda ba mu anan kaɗai ba, da sauran malamai da suke yi a rediyo, a TV, a ina ne. Kam wato littattafai da yawa muka karanta, ba musamman adadinsu ba, su an sauke wasu ana yi. Kam shariɗan sami'ina, kaset kaset nawa muka saurara na wa'azi waɗanda yake an yi wa'azuzzuka da yawa a cikinsu? Wa kam nasihatan asghaina, nasihu nawa wadda aka yi su a masallatai, a makabarta, a gurare daban-daban, wadda zukatan mutane sun saurara sun ji su? Wa kam khatmatan khatamna, muka ce ai saukar Alkur'ani ma an yi su da yawa. Wa kam min dalika aqalna, cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, waɗanne ne muka hankalta da su, muka fahimta, kuma muka tsaya a kansu, muka yi aiki da su? Wannan abun tambaya ne. Wa kam amran fiha nafazna, umarni nawa suka zo waɗanda aka yi su cikin littafin Allah da hadisan manzan Allah da maganganun magabata, mun iya zartar da su? Wa kam nahaina fiha ijtanabna, hane-hanen da Allah ya hana mu da yawa mun nisance su. Kun ga Abubuwa da yawa aka yi tambayoyi a kansu, amma da yawa za ka samu ba mu amsa su ba. Mun dai ji su, amma ba mu aiki da su ba. To malamai suka ce abu na farko da yake sa Alƙur'ani ya kasa tasiri a zukatan mutane, abu na ɗaya suka ce at-takasul ala ta'ati wal a'malil khair. Wato muna da kasala da yawa wajen aikin da'a kuma wajen aikata aikin alheri muna da kasala da yawa. Za ka ga an kira sallah, mutum ya shigo ya nafila ya jira, ibada ce, amma yana da kasala. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ya tsaya a waje ya nannaɗe hannunsa a baya, ya kuma rinka leƙe, ya ce liman bai zo ba har yanzu. Madadin ya kamata ya shigo ya nafilfili, saboda kasala. Kasala ta cinye mu, ba ma iya tsayuwa mu nafilfili, ba ma iya tsayuwa mu ayyukan alheri. Abinda muka fi ba wa lokaci a rayuwar duniya shine shishigi da shiga haƙƙin mutane. Za ka iya tsayawa kai minti 20 ko 30 ana gulma da kai, amma ba za ka iya tsayuwa minti 5 kana nafila ba. Mun yi kasala da yawa wajen ayyukan alheri. Wannan ya sa tun da kasala ta hana mu aikata aikin alheri, to ƙur'anin da yake umurtan mu da aikata aikin alheri yana da wuya ya yi tasiri a cikin zukatanmu. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu da malamai suka ce shine at-ta'alluqu za'id bid-dunya wal wulugi minha. Yace alaƙantuwar zukatanmu ya yawa har ya wuce iyaka da duniya, sannan nitsewarmu wajen samun ko neman abin duniya ya fi yadda muke nitsewa wajen bauta ma Allah. Ya ce wannan ta'alluƙin da ya ƙaru har ya mamaye zukatanmu, ya haye kaifin da ƙarfin ibada da take cikin zuciyarmu, sai ta mamaye zuciyarmu. Ta'alluƙinmu da duniya da san duniya suka mamaye zukatanmu, har ma sai muka nitse a cikin son duniya, muka manta ma da Alƙur'ani. Wannan yasa zukata in an zo ana karantawa ba za a yi ta'alluki ba. Ko a bayyane kake karatu a cikin sallah, in ka ja doguwar sura sai an yi gunaguni a waje, tare da cewa shi liman ɗin an ce masa ya taƙaitawa mutane, ba a ce ya ja da tsawo ba. To amma kuma time to time wani lokacin a ja doguwar sura, to sai ka ji ana gunaguni, saboda alwulugu fi duniya, mun nutse a cikin duniya. Masu maganar gani suke cewa wannan duniyar za su rasa ta, liman ya riƙe su, shi yasa ake gunaguna. Domin gaskiyar magana, da liman ɗin da akwatin naira ya zo yana rabawa a masallacin, babu mai cewa ya ɓata masa lokaci. Ba na jin za a samu wannan cewa wani ya fito yana cewa kawai ya ɓata mana lokaci yana raba kuɗi. Akwai wanda zai wannan maganar? Yana da wuya. Saboda haka ka zo har kana gunaguni kana cewa aikin banza, liman kawai ya ɓata wa mutane lokaci yana ta raba musu kuɗi, ba za ka yi wannan maganar ba. Sai dai ka yi gunaguni an ja doguwar sura, don ba ka da tasiri da ayoyin da ake karantawa, baka tasirantu da su ba. Shi yasa su karan kansu ayoyin in ana karanta su kana jin haushin wanda yake karanta su dan ya riƙe ka. Wannan yana faruwa. To wannan ya saka Alƙur'ani in aran karanta shi ba zai yi tasiri ba a zukatanmu. Abu na uku, da'afu ta'zimullahi ta'ala fi qalbi. Akwai raunin girmama Allah a cikin zukatanmu. Don haka da za a karanta Alƙur'ani, to wani fa zai iya jin wani abu daban Bai ji wannan Alƙur'anin ba, saboda ƙarancin girmamawa da yake ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato a cikin zuciyarsa. Shi yasa ayoyin ba za su yi tasiri ba. Da yana girmama Ubangiji yadda ya kai matuƙar girmamawa, a lokacin da ake faɗan kalmomin Allah ba zai iya jin waɗannan kalmomin, ba za su yi masa daɗi ba. Amma saboda rauni na girman Allah a cikin zukatanmu, shi yasa in ana karanta Alƙur'ani baya tasirantuwa a cikin zukatanmu. Da yawa kuma yana faruwa a hakan cewa in ana karanta Alƙur'ani, a mutane suna surutu, a wasu ma a'a, mai Alƙur'anin ma wasu ba su cika girmama shi ba don ya haddace ƙur'ani, saboda ana ganin kamar bai da wani amfani a wannan duniyar. Dan yanzu akwai ɗan musulmi da watakila in ka bashi zaɓi da a bashi certificate na haddan Alƙur'ani da a bashi certificate na digiri, wanne zai zaɓa? Zai zaɓi certificate ɗin digiri. Da yawa, wallahi da yawa za su zaɓa. Abin da yasa, saboda son duniya da raunin girman Allah a zuciya. Shi digiri da duniya, gwamnati ta yi komai, ta ce za a iya baka 08 ko grade level, za a baka 08 na digirin duniya, su rinka baka wani albashi su kashe ma zuciya. Amma Alƙur'ani yanzu ba shi da 001 ma, 001 ma ba shi da shi, 001 ba yi da shi a cikin dokar ƙasar nan, wanda don ka haddace shi za a baka wannan. Ko akwai? Babu. To kaga kenan girman Ubangiji a zukatan wasu mutane da yawa, ko girman Alƙur'ani bai kai girman kwalin digiri ba. To kaga kuwa in an zo ana karanta shi ba zai yi tasiri ba. Wannan yana daga cikin abin da ya raunana tasirin Ƙur'ani a zukatanmu. Abu na huɗu, alwahshatul muzlima allati yajiduha qasil qalb. Akwai wani abu da yake shiga zuciyar mutane na wahsha, shine sai kai ta damuwa, sai kai ta damuwa, amma abin takaici wannan damuwar sai ta yi tsatsa a zuciyarka. Ga abin da zai maka maganin damuwar ya warkar da zuciyarka, Alkur'ani, ba za ka karanta shi ba. Don haka ka fi buƙatar ka saurari ko daga marubutanmu. Ni ba san yadda aka yi daga marubutanmu nan ya zama tarihin Annabi kan ba daga marubuta yake ba ne? To me yasa shi ba a yin sa? Ai shi ma daga marubutanmu ne. Duk tarihin sahabban nan daga ina suke? To amma kaga saboda abin nan sai a ɗauko labarbarun ƙarya, mai karantawan ya san ƙarya yake sharawa, wanda yake sauraron sa ma ya san ƙarya yake, ya san ƙarya yake gaya masa, don wannan maganar ba gaskiya ba ce. Shi karan kansa ayi Alƙur'ani daga marubutan mu ko tunda su Zaid ibn Sabit su ne marubutan Alƙur'ani in an kawo wahayi, ko ba daga marubuta yake ba? Me yasa ba a ba da tarihi irin wannan dan ya kyankyasa zukatan mutane? To wannan wahashar da take cikin zuciyarka, ga damuwa amma baka san ina za ka sauke ta ba. Da haka sai ka je ka saurari wasu abubuwan da ba su kenan ba, su kuma su ƙara nesanta ka da littafin Allah. Abu na biyar da yake sa ke ƙasar zuciya shine kasratu irtikabil ma'asi wal muharramat, yawan aikata zunubai da kuma yawan aikata abun haram sun mana yawa. Irtikabul ma'asi sun yi yawa, abubuwan saƙo sun yi yawa a cikin wannan al'umma. Muharramat, abubuwan da aka haramta sun yi yawa. Ɗaiɗai za ka fito daga gidanka baka yi zunubi ba, ko baka aikata ko baka ga saƙo ba. Ɗaiɗai za ka shiga cikin kasuwa baka ga saƙo ba. Ɗaiɗai za ka shiga ofisoshin gwamnati baka ga saƙo ba. Ɗaiɗai ka bi kan titi baka ga saƙo ba. Kasratu irtikabil ma'asi, yawan aikin saƙo da yawan aikata aikin haram Sun nesanta zukatanmu da Alƙur'ani. Domin yanzu yadda wani yake da tasirantuwa da wasu shirye-shirye a rediyo wadda ba sa aikin komai, kuma har in bai ji su ba to ransa ɓaci yake, hankalinsa tashi yake, kamar ya yi asarar sallar jam'i. Wanda baya jin ma rasa sallar jam'i asara ce. Zukata sun ƙeƙashe. Kaga mutum yana tuka mashin da hannu ɗaya, amma kuma ya riƙe rediyo da hannu ɗaya, saboda tasirantuwarsu da abin da ake bayarwa a labarai ko a ƙarerayin da ake a rediyo, ya tasirantu da su. Don haka bari gari ba zai waye ba sai ya ji. Ka dubi yadda zukata suka ɗamfare masu Facebook, su TikTok, su wane ne, su yanar gizo, wanda wani ko a masallaci kafin liman ya zo, in ya yi ƙoƙari ya shiga, madadin ya istighfari, Facebook ɗinsa yake duba me aka yi a duniya. Me aka yi a duniya bai san shi ba, kuma bai taɓa tunowa me ake yi a lahira, bai san su ba, bai taɓa tunowa ba. Saboda haka waɗannan abubuwa sun yi tasiri, sun mamaye zukata. Ƙur'ani baya tasiri a cikin zukata. Abu na shida, al-ghafla, ita ce rafkana wanda ta samu mutane. Mutane sun rafkana, hatta Allah in zai aiko wani abu ya yi musu wa'azi da shi, ba za su tuno Allah ba. Yanzu bisa kaddarawa a ce ko ruwa ko iska ko gobara ko wani abu, Allah ya sauke, ya yi wa mutane barna. In ɗan jarida ya zo ya kafa maka abun magana, me za ka ce? Farko gwamnati za ka kira. Muna kira ga gwamnati, amma ba kwa kira ga Allah. Saboda shi Allah kan mutane sun ajiye shi a gefe guda. Gafla ce, rafkana ce. Ina ma ka ce wannan abun mun san daga Allah ne, kuma muna roƙon Allah zai canza mana. Kamar yadda inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Su da aka tambaye su cewa suka ya wailana, mu azzalumai ne, amma inna ila rabbina ragibuna, muna kwaɗayi wajen Allah, amma mu kwaɗayi ma ba ma yin sa wajen Allah, sai wajen wa? Zukata sun rabu da Allah. Al-ghafla, rafkana. Ga wanda zaka kira ya maka magani, amma ba shi kake kira ba. Ga wanda zaka kira ya taimake ka, amma ba shi kake kira ba. Ghafla wa hiya da'un. Malai ce wannan cuta ce a cikin zukatan mutane. Wa maradun, kuma wata guba ce na rashin lafiya wanda ta mamaye zuciya. Maradun khatir. Abu na bakwai, at-ta'alluqu bid-dunya wal ishtighalu bi mulazzatiha. Wato shagaltuwa, ai ratayuwa da duniya. Mutane sun ɗanfare ma duniya, kowa ya kama kafar duniya ya dafe, tana yawo da shi haka. Da shagaltuwa bi mulazzatiha, da abubuwan jin daɗinta. Kowa yana son sai ya ci daɗi, ko ba haka ba? Kowa yana son sai ya ji daɗi, ya shagaltu da wannan duniyar, ya yi ta'alluki da ita. Dukkan mu mun rabkana, kowa mun koma wajen duniya, kuma muna son sai mun ji daɗi da ita. To yanzu rafkanar ta sama wannan abin da muke yi, da duk za mu tuba a ce mun koma ma Allah, da wallahi Allah zai canza. Da ya ce la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi da gaske yake, ba wata magana da Allah ya faɗa wanda zaka tuhume ta da ƙarya. Magana ce ta gaskiya, kuma magana ce ta alƙawari. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Babu wani abin da Allah ya faɗe shi ba gaskiya ba ne, gaskiya ne. In an canza zai canza. Abu na takwas wanda yake sa ƙur'ani ba zai yi tasiri ba, nisyanul maut, manta mutuwa. Muna mantawa da mutuwa. Wa sakaratiha, muna mantawa da magagin mutuwa. Waɗannan duka. Wal qabr, muna mantawa da kabari. Wa ahwaluhu, da musifun da suke cikin kabari. Zukatan mu sun manta da wannan. Akan kabari ake dariya. Ai kaga zukata sun kai inda suka kai. A kawo gawa misali, a kwantar da ita, a mata wanka, a saka ta cikin likafani, a sa mata turare, a zo a kwantar da ita. Akhiru lahza, kallon da ake mata na ƙarshe ne, ba za ka sake ganin ta ba. Na ƙarshe ake mata kallo. Amma daidai wannan lokacin liman Zai ce Allahu akbar, Allah shi ne ya fi kowa girma, ya kashe ɗan uwanmu kuma mu ma zai kashe mu. Kafin liman ya yi wannan, zai ja hankalin mutanen da suke tsaye za su yi sallah a bayansa, a cewa mutane su yi hankali da waya, waya akwai barayi a ciki. Ka gaya mu wannan wace irin rafkana ce? Da ɗan uwanka ne a kwance, amma za ka yi sata a gurin da ake nema masa gafara. Wace irin rafkana ce wannan, ya jama'a? Ta yaya Alkur'ani zai yi tasiri a irin waɗannan zukata? Zai yi wahala, wallahi zai yi wahala. Abu na tara, kasratul kalam bi ghairi zikri, yawan magana. Duk inda ka je majalisi, tsubi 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 tsubi, magana kawai ake, amma ba a ambatan Allah a gurin. Wani majalisin surutun bol da 'yan ƙwallon duniya, wani majalisin na zagin masu siyasa, a ta zagin su, sun riƙe kaza, sun riƙe kaza. Wani majalisin na zagin malamai ne, wani majalisin na zagin masu sarauta ne. Duka babu zikirullah, ba mai ambatan Allah a gurin. Amma zance ana nan ana ta yi, kasratul kalam bi ghairi zikir, yawan magana kawai ba ambatan Allah. Wannan illa ce, ya ƙe ƙasar da zukata, ƙur'ani ba zai tasiri ba. Abu na 10, kasratul mizah, yawan jayayya. Haka kawai sai a zauna, wani sai kawo topic, ai ta jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wani ma in an yi jayayyar, an yi jayayyar, sai a ce wani yau bai zo ba, ai magana ba ta yi ba kenan, wani bai zo ba, saboda shi kamar shi ne sarkin magana, ya fi kowa magana in an zauna a majalisa, ba ambatan Allah. Wannan zuciya da ta wuni tana ambatan mutane, tana zage-zage, tana maganganu, ta yaya ƙur'ani zai tasiri a jikinta? Ba zai yi ba. Abu na 11, al-ma'asi bi mukhtalifi anwa'i, ayyukan sako da nau'o'insu, duk mutane suna aikatawa, sai 'yan kalilan daga cikin mutane. Nau'in zunubi iri daban-daban, masu luwaɗi suna nasu, masu zina suna nasu, masu shan giya suna nasu, masu cin riba suna nasu, masu haɗa baki a yi sharri suna nasu, masu makirci a gari suna nan suna nasu. Kowa kasratul ma'asi bi mukhtalifi anwa'iha, yawan zunubai da kuma saɓanin nau'o'in zunuban kala-kala, waɗannan duka suna nan. Saboda haka ire-iren waɗannan nau'o'i, ta ya zukata za su tasirantu da Alƙur'ani? Abu na 12, as-suhbatul fasida, abokai munana. Wasu suna da abokai ba inda suke zuwa sai inda suka saka ma kansu za su je. A cikin guraren zuwansu ba masallaci, a cikin guraren zuwansu ba wurin karatu, a wurin guraren da suke zuwa ba sa zuwa wurin tarurruka na alheri. Amma suna da abokai gurub-gurub wadda suke zuwa gurare na saɓan Allah. Waɗannan ina zukatansu za ƙur'ani zai tasiri? In sun ganka ma kana da addini, kana tabbiye da addini, sai su ɗauka kai antisocial ne, sai baka ma waye ba ne. Akwai waɗanda suke ganin aikin sabo shine wayewa, su karya doka ta ƙasa su ne wayewa, su zagi uban kowa shine wayewa, su yi ma duk wanda za su yi marasar kunya su yi masa shine wayewa. Duk wasu rayuwarsu kenan haka. Ko doka ake bi, shi in ya zo ba zai bi ba. In layi ake bi, in ya zo sai ya tada rigima a gurin, ya tada hankalin mutane. Shi ya ɗauka wannan shine wayewa. Akwai waɗanda suke da irin wannan, suna da group irinsu. Ta yaya Alƙur'ani zai yi tasiri a irin wannan zukata? Waɗannan tsatsa ne da suke hana Ƙur'ani ya yi tasiri a zukatan mutane. Abu na 13, al'iƙibalu ala zunubi min gairi tauba.
Mutum ya naɗa kansa yana fuskantar zunubi kullum sai ya yi, kuma ba tare da ya tuba ba. Wani zai yi zina, gobe ma kuma zai ƙara. Wani zai yi caca, gobe ma zai ƙara. Wani zai yi luwaɗi, gobe ma zai ƙara, ba tare da tuba ba. Wani zai ci riba, gobe ma zai ƙara. Wani ha'inci yake a ofis don ya samu kuɗi, gobe ma zai ƙara, ya cuci mutane, ya cuci gwamnati. Duka haka zukatan suke. A kasuwa ya yi cuta a kasuwancinsa, ya yi zunubi kuma min gairi taubatin, ba rana ɗaya da ya taɓa zama ya yi nadama akan abin da yake yi. Yaushe za ka kawo ƙur'ani ya tasiri a wannan zuciyar? Ba zai yi ba. Waɗannan suna daga cikin abubuwa da suka hana Alƙur'ani tasiri a zukatan. Na 14, at-tafriɗu fi ilzami awamirillahi ta'ala. Muna da jinkiri da kasala da rashin aikatawa wajen lizimtar umurce-umurcen Allah. Idan Allah ya umurni, ba kowa yake damuwa da wannan umurnin ba. Daga umurnin ya saba ma son zuciyar wani, zai ajiye umurnin, zai yi abin da son zuciyarsa yake tafiya. Ina Alkur'ani ya yi tasiri tunda ya yi umurni an kasa aikatawa? Sauran abubuwa suna nan a cikin zukata. Abu na 15, almira wal jidal wa ta'assub bir ra'ayi. Shi ma yana nan a cikin zukatanmu. Shi ne wato kowa in ba kai ba to ba kowa ba ne. Kana iya jayayya da kowa, duk wanda ya faɗa za ka yi masa musu. Kana da ta'assubanci a bisa ra'ayinka, ko malami ko addini ko manzo Allah ko Alqur'ani, in yi ma magana akan ra'ayinka, inda ya saba ba za ka bi ba. To babu yadda za a yi a kawo maganar Allah ce tasiri a kanka, ba zai yi ba, saboda ta'assubancinka da ra'ayinka. Mutumin da saboda ya bunƙasa ko don wadata ko don girman kansa ko don jin ra'ayinsa, saboda ya bunƙasa akan wannan, zai ƙalubalanci duniya gaba ɗaya, ya ce duk duniya ba mai iya sa ni kaza. Ai ya kai, me za ka kawo masa ya tasiri a kansa? Duk duniya fa ya ce ba wanda ya isa shi ya sa kaza, da Allah da manzansa da malamai da iyayensa da surkunansa, duk ba wanda ya isa ya sa shi ya wani abu. Ai kaga wannan wace irin rayuwa ce? Abu ɗaya ne kawai wannan, kuma bai san ana yi masa ba. Watakila shi da ranar da ya mutu dole za a masa wanka, za kuma a zo a kwantar da shi a yi masa sallah, duk da cewa duk duniya ba wanda ya isa masa. Sai a raka shi a bar shi a can da shi da Allah da yake wannan bankamar. Mu ji tsoron Allah. Abu na 16, adamul ihsani ila nasi war rahma. Ba ma kyautata ma junanmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shi ma yana daga cikin abin da yake hana Qur'ani ya tasiri. Ba ma kyautata ma junanmu, kuma ba ma tausayin junanmu. Duk wanda ya samu dama zai danne wa na ƙasa da shi ko? To idan da wannan ne, shi yasa masu mulki a kanmu za su ji tausayin mu, tunda mu ma ba ma jin tausayin junanmu. Rashin tausaya ma ɗan uwanka yana sa Alƙur'ani ba zai yi tasiri a zuciyarka ba.
Abu na 17 shine al-iksar wa tawassu' fi mulazzati mubahat. Shi ma wannan matsala ce. Kana da wadata da kuɗi da komai, amma abincin da kake sakawa a yi, za a iya yi maka abincin mutum 10 kuma baka cinye ba. Shi ma wanda yana sa zuciyarka ta tsana. Da ka ci na mutum ɗaya, ka sadakar da mutane tara, da Allah ya sa tausayi a zuciyarka. Wannan wani labari ne, baya cikin abin da malamai suke magana a kansa. Mun je mun zauna ne muna ta nasiha a Wani yaro babansu ya mutu ya bar kuɗi da yawa, ya ci gado. Kasan wani in ya ci gado sai ga ya tashi da miliyan 200. Da ba shi da kokobo, uban da ya tara kuɗin sai kawai ya tattara ya yi Abuja gaba ɗaya. Abuja ya je tun shekara 4 ko 5 ko 6 nan baya muke magana a kansa. An ce a lokacin ma yana shan shayi na 17,000. Haka suka gaya mu. Shi kadai shayi na karyawa zai sha shayi 17,000. Babansa ne ya tara kuɗi, shi bai sanya aka yi aka samu kuɗi ba. Wannan labari ne, mun zauna da shi. Ya to me ba zai more kawai. Sai ya shiga jirgin sama ya tafi yawon banza a duniya. Uban ya tara kuɗi yana can a hannun Allah. Ana tambayar sai yadda ya tara kuɗin, shi kuma wannan yana kolewa. Ko kai makan ka faɗa ko kuma kai ta yi. Za su yi maganin ka sai ka mutu su buɗe harka. Kana can hannun Allah wallahi. Wannan ba gabarsa ba ne, gara mu bashi sai daga baya. Amma dai mai hankali zai iya ganewa ko? To shi ne yawaitawa wajen abubuwan jin daɗi na halas. Kaga wannan abun da yake yi, ya sha shayi 17,000. Ai kuɗinsa ne, gado ya ci, halal ne a wajensa. Amma zai saka zuciyarsa ya manta da Alƙur'ani, ya manta da maganganun Allah, saboda wannan yawaita halaliyar ita ma tana toshe ƙofar Ƙur'ani ya tasiri a kanta. Abu na 18, ɗulul amal wa kasratul amani. Dogon buri zai sa ka manta Alƙur'ani, zai sa ba zai tasiri ba. Burin ka shine kullun duniya, ya za a yi katara, ya za a yi katara. To shikenan, wannan burin ya dinga jan ka kenan, ba zai bari ka waiwayo ka kalli Alƙur'ani ba. Idan wani ya zo da ayoyinsa yana neman ya sha gaban ka, ya gaya maka abubuwan nan da kake ba daidai ba ne, to in an samu dama za ka iya mankaɗe shi, saboda yanzu yana son ya sha gaban ka ne ya hana maka wannan abu. Wala Allah ko hanyoyin ba daidai ba ne. Wannan ba zai bar Alƙur'ani ya yi tasiri a cikin zuciyarka ba. Abu na 19 shine munafasatud duniya, neman duniya ko ta halin kaka yana sa ya toshe zuciyar ɗan adam wajen wato Alƙur'ani ya tasiri a kansa. Munafasa ce ake, wani ya yi nima sai na yi, kamar competition ake. Ina ma kamar yadda Sayyidina Ali ke faɗi, idan wani ya tsere maka a duniya, abokinka ne ya samu duniya, ba competition za ka yi a wajen duniya da shi ba, kar ka damu da gasar wai yadda ya tara duniya kai ma sai ka tara. A kai kuma sai Sayyidina Ali ya ce ka yi competition da shi a wajen neman lahira. Shi fafutukar duniya, kai kuma ya zama fafutukar lahira. Idan kai wannan ka huta. Gama ba haka abin yake. Na 20, adamul itti'az bil mauti aw ad-dahki inda al-qubur bila i'tibar wala tafakkur. Malamai suka ce rashin wa'azantuwa da mutuwa, kai har ma da dariya, ya ce nan ga kabarin da ake binne ɗan uwanka, ba tare da lura ba, ba tare da tafakkuri ba. Nawa ne ake dariya a makabarta yanzu idan an je? Dariya ake har da tafawa. Kai ka san gafula ta kai, rakana ta kai. Ɗan uwanka ne an jawo shi za a saka shi cikin kabari, baka san abin da zai tarar ba a ciki. Amma a daidai wannan lokacin dariya kake kuma ana tafawa. Suka ce zuciya ta ke kashe, Alƙur'ani ba zai tasiri a kanta. Wani yana daga cikin abin da yake jawo. Na 21, hijrul Qur'ani bil amali wal qira'a. An kaurace ma Alqur'ani wajen ayi aiki da shi, wajen a karanta shi. Shikenan ko wani ya zo yana karanta ba zai tasiri ba, tunda kai ka kaurace masa wajen aiki, kuma ka kaurace mishi wajen ka karanta shi. Da yawa mutane ba sa iya buɗe littafin Allah su karanta don neman lada, amma za ga mutum ya cinye lokaci da yawa yana karatun jarida, yana bin Facebook, yana bin wasu abubuwa domin Ya ga duniya. Amma Ƙur'ani sai a yi shekara wani bai buɗe shi ba, shekara za a yi. Wannan ƙauracewar shi ma yana sa in wani ya zo ana karanta labarin Ƙur'ani ba zai tasiri a zuciyarka ba. Abu na 22 shine at-tahawun bizunub, wulaƙantar da zunubi. Menene ma'anar wulaƙantar da zunubi? Shine ka yi zunubi kuma baka damu ba, ko oho, ka yi zunubi, ba maganar nadama, ba maganar tuba ma Allah, ba maganar cewa ko na saba ma Allah, ka yi ji wata damuwa haka ko kana. Hasali ma wani zai yi zunubi ya zo yana ba da labari kuma yana dariya, kila ma ya ce jiya an yi harka a wajen zunubi. Ta yaya Ƙur'ani zai tasiri a wannan zuciya? Ba zai yi ba. Abu na 23 shi ne kasratul hadil wa dhahik, yawan kakaci da yawan dariya. Shine a yi zance ka ɗauki ƙafa ka buga, ka tafa, ka yi ihu, ka yi dariya, zuciya ta ke ƙashi. Ƙur'ani idan ya zo ba zai yi tasiri ba. Shi yasa za ka ga ana ta karanta Ƙur'ani baya tasiri. Abu na 24 shine aljalisu su sharrun wa bala, abokan zama muna, wanda kawai abokin zaman ka shine to yanzu ya za a yi?
Sai ƙarfe 2 dare za mu fara. Waɗannan makarun laili wan nahar, masu shirya makirci cikin dare, jalisu su, abokan zama munana, abokan harka munana, wanda sharri ne a kanka kuma bala'i ne a kanka, amma kuma kana tare da su 100%. Abu na 25, adamul bazlil ma'ruf wa it'amut ta'am. Abu na 25 shine wato ba a umarni da abu mai kyau. Majoratin mutane ba sa hana mummunan aiki kuma ba sa cewa ai kyakkyawa. Yanzu haka za ka je anguwar ku can ana mummunan aiki, ba za ka yi magana ba, sai ka rubuta ka ce a kai wajen tafsiri a ja hankali. Waɗanda za a ja hankalinsu ba sa gurin. Waɗanda duk ka zo nan ka gansu a nan ba masu irin wannan aikin ba ne, kafin ka ja hankalin ma ba sa yi. To amma kai da kake gurin waɗancan mutane masu munanan aikin, ka kasa ka isar musu ko da kalma ce, saboda maganar Annabi ba ta tasiri a zuciyarka ba. Ballighu anni walau aya, ka isar mun ko da aya ce. Abu na 26, adamu tazakkur bil akhirah wa tafdilu dunya ala al akhirah, rashin tuna lahira da kuma fifikon ko fifita duniya akan lahira. Shi ma wannan yana sa zuciya ta zamanto ba za ta amfana da Alkur'ani ba idan ana karanta. Abu na 27, malamai sun kawo shi, wai tarbiyatul khati'a, tarbiyyar da ake wa mutane ta kuskure. Yanzu misali, mutum zai zauna yana kwadaitar da 'ya'yansa da karatun boko, amma ba zai zauna yana kwadaitar da su da karanta Alkur'ani. Tarbiyatul khati'a, wannan tarbiyya ce ta kuskure, domin duniya kaɗai ka nuna musu, baka kuma nuna musu lahira ba, baka zauna da su ka musu tarbiyyar su je masallaci ba, su yi sallah, su yi wane ne. Za su wuni a gidanka aikin su games, amma baka damu ba ko. Amma in ba su ci jarrabawa ba ta boko, to ina wuta ka fada saboda bakin ciki. Ai za mu je malaman nan sai mun san yadda za mu yi da su. Ya za ka yi da su? Saboda wai ɗanka ya faɗi a jarrabawa ne, baka damu ba ya faɗi bai yi sallah ba, baka damu da wannan ba. Tarbiyatul khati'a, wannan tarbiyya ce ta kuskure, wanda akwai abin da ya kamata ka nusar da su. Watakila da ka nusar da su waɗancan abubuwa sun rayu a kansu, watakila da wannan musibar ba bata same su ba. Abu na 28 shine ɗabi'atul bi'a allati tuhitu biha al-insanu fil hayat, Wannan malamai sun kawo shi, ya ce ɗabi'ar da environment ɗin da ka rayu a cikinta ita kanta tana da taimako wajen ta hana Alƙur'ani ya tasiri a kanka. Ma'ana tsukin da kake rayuwa. Sun ba da misali da Bilkis, matar nan da suka yi abunan da Annabi Suleiman. Suka kawo misali da ita, suka ce lokacin da Huda-huda ya zo ba Suleiman labari cewa ya wa utiyat min kulli shay, an ba ta komai, walaha arshun azim, tana da gadon mulki mai girma, amma wajadtuha wa qaumuha yasjuduna min dunillah. Wa utiyat min kulli shay, ko mun same ta tana bauta ma rana ne, saboda innaha kanat min qaumin kafirin, domin ta kasance cikin mutane ne kafirai. Wannan environment din dukkan su yayi tasiri ne akan ta ta zamanto haka. Amma idan kun tuna letter da ya rubuta mata, ai a ciki ta yi magana ta masu hankali, amma bi'ar da take ciki ya yi tasiri a kanta, ya hana ta bautata ma Allah. Lokacin da ta zo bi'ar da ake bin Allah, shine garin da Annabi Suleiman yake, ai cewa ta yi zalamtu nafsi, ashe ma na zalunci kaina da kaina, wa aslamtu ma Suleiman, saboda yanzu ta zo bi'ar da addini take. To galibin yaranmu suna rayuwa ne a bi'ar da babu addini, don haka shi yasa Qur'ani ba zai tasiri a kansu. Cikin jami'o'inmu ba wanda ya damu da kai. Ko jiya mun yi magana cewa A level ne, ban sani ba ko A level baya iya shiga wuta saboda ya zama A level. Bi'ar da ake rayuwa a jami'a sai daidai suke tsira da imaninsu, saboda haka ga wata tsirara, za ga wani ba ma Allah yake abin nan ba. Tun wasu shekaru can a baya mun zauna a jami'a, ana akwai wasu yake guys, ciyawa suke ci malam, kamar dabba, wallahi ciyawa suke ci. Irin wannan bi'ar ka rayu da su shikenan. Kuma an samu waɗanda suka, na san ma yaron ɗan garin nan wanda ya joni da shi kafin mu tsamar da shi. Shi yanzu in ya ji ni ya san an yi wannan. Muka tsamar da shi da kyar a gurin, da ayoyi da wa'azi da jansa, sai sun je masallaci muka raba su da shi. To bi'a tana da tasiri wajen lalata, wajen hana ka tasirantuwa da Alkur'ani. Yanzu mu a bi'ar mu menene yafi yawa a ƙasar nan, abin da muke rayuwa, me aka fi ba wa muhimmanci? Duniya ko? To kaga bi'ar ta yi tasiri kenan. Shi yasa kowa ya tashi duniya, kowa ya tashi duniya. Kuma ban ce kar ka nemi duniya ba, yawa, saboda kar ka kai ni gaba je kai ta tsoro. Abu na 29 shine alkadhib wal ghiba wan namima, yawan ƙarya da yake faruwa cikin al'umma. Yanzu ka ji wani mutum yana magana a rediyo kuma ya rantsuwa, kuma kai da kake sauraron sa ka san ƙarya yake, shi da yake faɗa zuciyarsa tana gaya masa ƙarya yake. Kai wasu maganganun da wasu suke a rediyo, ko matarsu da 'ya'yansu sun san ƙarya suke faɗa. Wallahi Allah, ko matar shi ta san ƙarya yake, ko ɗan da ya haifa ya san ƙarya yake, ma kuma yana faɗi. Wannan dole zai hana ƙur'ani ya tasiri a cikin zukatar, annamimanci da giba da sauransu. Abu na 30 shine alhaqidu wal hasad wal baghdha, gaba da hasada da riƙe mutum a rai, shi ma yana hana Alƙur'ani ya shigo ya tasiri. Shi yasa zaka ga wani mai gabar ko an yi sulhu zai ce muku ya yafe, amma ba zai yafe ba. Wata rana za ku ji yana faɗa, yana cewa ni dama wallahi saboda suwa ne na ce na yafe, saboda suwa ne, ba dan Allah ba. Dan haka bai yafe ba tun asali. Qur'ani bai tasiri ba a kansa. Duk ayoyin da suka zo suna cewa na ayi sulhu ayi yafiya, shi bai damu da su. Na 31 shine sima'ul aghani, jin kiɗa da waƙa. Ya na ga kana sima'ul aghani wa mashahadatul aflam al-khali'a wal mujalat al-habita. Duk waɗannan suna tsare ɗan adam daga Alkur'ani, jin kiɗa da jin waƙoƙi.
Da halartar ganin fina-finai na tsiraici da mujallu na batsa, duk suna tsare ɗan adam daga Alƙur'ani, sai hana ɗan adam Ƙur'ani ya yi tasiri a cikin zukatansa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin maganganun malamai. Yanzu ya jama'a, waɗannan abubuwa da muka lissafa guda 31, wanne ne ba wanne ne ba a cikin wannan al'umma? Wanne ne ba wanne ne ba? Shi yasa kenan dan an yi wa'azi bai yi tasiri ba, dukkanmu muna cikin waɗannan abubuwa. Duk wanda yake son tsira ya nesanta kansa daga waɗannan abubuwa, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya raba, domin lahira kai kadai ne. Wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafi yawan mutane idan ka bi su a bayan ƙasa, batar da kai za su, mafi yawa. Da haka ka daina biye wa mutane, duk abin da kaga an yi wai sai ka yi. Idan ba Allah ne ya ce abun ba, manzan Allah ya ce abun ba, to kar ka damu da sai ka yi. Ka aikata abin da Allah ya ce ka yi da abin da manzan Allah ya ce ka yi, ka nesanta kanka kuma daga wasu abubuwa. Sannan harshenka kada ya yanke da yawan ambatan Allah. Akwai waɗanda ba sa tasbihi, ba sa istighfari, ba sa salati wa manzan Allah, ba sa kuma karanta Alkur'ani. To kuma waɗannan abubuwa su ne kariya da suke kare ka daga fadawa cikin wato tarko irin na shaitan. To kuma ba a yin su mafi yawa. Na haka sai ka samu cewa abin da shaitan ya buɗe wa mutane shine mafi yawan abin da ake aikatawa. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da muka ambata, kuma kamar lokaci ya karatu. To amma ban sani ba kuma waɗannan dukkan su cututtuka ne. Malamai sun ambace su a matsayin cutar zuciya wanda suka hana Alkur'ani ya yi tasiri. Wasu su kira su da kaswatul qalbi, ke ƙasar zuciya, wasu su kira su da amradul qulub, rashin lafiya irin na zukata. Wasu kuma malaman su kira su da tsatsa ce na zuciya, wanda in ta yi tsatsa Qur'anin ba zai shiga ba. Haka tsakanin waɗannan sunaye guda uku a nan malamai suke ba da waɗannan abubuwa. Ko dai su kira su da kaswatul qalbi, zuciya ta ƙiƙashe, ko su kira su da amradul qulub, rashin lafiya ne na zukata, ko kuma tsatsar zuciyar ce ta yi tsatsa, da haka ƙur'anin ba zai samu shiga ba. Amma sun ba da magunguna, sai dai ban sani ba in kun zaɓi a karanta magungunan gobe sai a karanta su, in kuma ba ku zaɓa ba sai mu bar su mu koma kan ayoyi. Magunguna ne waɗanda malamai suka ambace su a matsayin magani, wadda duk yake shan waɗannan magunguna, insha Allah zuciyarsa za ta dawo lafiyayya. Insha Allah zuciya za ta gyaru, insha Allah, inda za ka sha waɗannan magunguna za ka warke daga waɗancan cututtuka ɗin bi iznillah. Kuma muna roƙo ya zamanto magani ɗin a cikin zukatanmu. Wani bawan Allah ya ba mu labari cewa a wajensu ana yin kidnapping, ana kama mutane. Ba za mu ambaci gurin ba, amma dai ya ba mu labari kuma ya ce a taya su da addu'a Allah Ubangiji ya kawo wannan saukin abu. Masu yin kuma Allah ya rusa su, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Muna ganin ya kamata mu aje ko mana, saboda haka za mu yi addu'a, kowa sai ya ɗaga hannunsa ya miƙa ma Allah waɗannan cututtuka da muka ambata, Allah ya cire mana su a zuciya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ga bayinka a cikin masallaci da waje suna da bukatu na iri daban-daban. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, dukkan masu buƙata ta alheri ka biya musu ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Allah ka biya musu bukatunsu ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu daga sharrin shaidan. Allah ka raba mu da fisga irin ta shaidan. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yantawa a wannan wata. Ubangiji, ka sa mu cikin masu yin azumin azumin salihai. Ubangiji, ka sanya mu cikin waɗanda suke neman gafararka da gafartawarka ya Allah. Ubangiji, ka ba mu ganimar wannan wata. Allah, muna son ka kuɓutar da mu daga aikin duk wani zunubai, ka ɗora mu akan aikin daidai. Ya Allah, ƙasar mu muna kai ta gare ka. Ubangiji ya Allah, kai ne mai bayarwa kuma kai ne mai kore sharri, ka kore mana wannan sharri da ya dame mu ya Allah. Waɗanda suke jagoranci a cikin ƙasar, Allah muna roƙonka ka taɓa zukatansu wajen tausayin al'ummar da suke cikin ƙasar. Ubangiji ya Allah, ka yassara mana rayuwa. Allah ka yi albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu, ka yi albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin kasuwanninmu, ka yi albarka cikin ofisoshinmu. Allah ka sanya rayuwarmu ta zamanto mai albarka, ka yi ma 'ya'yanmu da matanmu albarka, garuruwanmu da gidajenmu ka sanya musu albarka ya Allah. Ka karɓi ibadarmu ya Allah, ka amsa mana addu'o'inmu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.